Kabewar kan Kabari, Episode 6, littafin Mrs. Sadauki. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum sunana Asiya Baba, ina farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Taskar Asiya Baba, inda muke karanto muku littattafan Hausa kala daban-daban. A yau dai muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Kabewar kan Kabari. Yau mun tsaya episode 5, yau za mu ci gaba da episode 6 insha Allah. Sai ku biyo ni mu nutsu cikin littafin mu sake jin ainihin cakwakiyar da ke faruwa. Na yi gaba, a biyo ni a baya. A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan waɗanda suke biye da ni basu manta ba, mun tsaya ne a inda a maimakon Marwa ta ji tsoro, sai kawai ta ji wani ƙwari da kuzari sun zo mata. Ido ta lumshe tana sauraron bugun zuciyarta. Tabbas wannan yana ɗaya daga cikin jerin mafarkan da take yi. Ta yi furucin idonta a rufe. A nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba da yardar Allah. Masarauta. Wani sanyi laƙas ne ya shiga bargon Safa yayin da zuciyarta ke tuƙiƙin baƙin ciki, wanda ba komai ya haifar mata da haka ba sai jin furucin Amma. Da taimakon wannan sihiri kin zamto matar Yarima Bilal. Babu ɗaurin aure ko siga, balle wani rabon goro. Kawai zuwa gobe za a kai ki sashensa. Yadda nake faɗa miki wannan lafazin, to haka duk sauran al'ummar da ke cikin masarautar nan za su ji. Tamkar an ɗaura aurenku ne, shagalin biki kawai za a yi. Kar ki yi baƙin ciki, ƙaddarar magajin masarautar nan ce ta zo da wannan. Amma ke magana, idonta a rufe kafin ta ci gaba da yin tsafe-tsafenta. Ita kuwa Safa ƙuri ta yi mata, tana mai auna kowace kalma bisa sikelin hankali. Abin da ta fahimta, zaman dadiro za su yi ita da Yarima Bilal. Safa ba ta tsinke da lamarin ba har sai da ta ji dogari yana shelar bikinsu, ga busar algaita na tashi. Abin da ya ɗaure mata kai, yadda ta ji yana ambaton sunanta a maimakon sunan Marwa. Da sauri Amma ta buɗe ido, ta zuba su cikin na Safa, wacce ke kwance wuƙi-wuƙi da ido. Amma bata ce komi ba, ta fita. Ɗakin sirri ta shiga, sai dai allon tsafinta ya ƙi ba ta amsar komi dangane da canjin da aka samu, maimakon Marwa ta ga Safa ce. Ta sauke ajiyar zuciya, a fili ta furta, ƙila ita mai ƙofin ce ban gama tantancewa ba. Amman alƙalamin ƙaddara ba zai taɓa canza abin da ba haka yake ba. Da wannan ta yi murmushi ta shige toilet saboda sallar asuba tuni ta wuce. A nutse Prince Khalid ke shirya Yarima, fuskarsa fal annuri, yayin da ta Yarima take murtuke baƙin ƙirin, duk da kuwa yau ta kasance ranar walimar bikinsa, wacce shi ma tashi kawai ya ji hakan a ransa kamar sauran al'umma. Ina taya ka murna, yau za ka yi daren farkonka da zarar an gama shagali, Prince Khalid ke magana yayin da ya gama kintsa Yarima. Yarima bai amsa ba, sai tunanin Marwa da ya addabi rayuwarsa, ya rasa samun nutsuwa, idonsa ita kawai suke son gani, ga wani irin ciwon sonta da ya shige shi daga jiya zuwa yau. Wasu kuyangu suka shirya Safa tsaf cikin shigar amare irin na sarakai, sosai ta yi kyau. Kujerar kusa da Yarima waɗanda suka yi mata rakiya suka mata masauki. Nan hall ɗin ya ɗau tafi haɗi da shewa. Amma na can gefe ta hakimce fuskar nan kicin-kicin babu annuri, yayin da Sarki Garba bakinsa ya zama tamkar gonar auduga. Kiɗa aka saka, Yarima ya dubi gefensa yana mai miƙa mata hannu. Jiki a saliɓe, Safa ta ɗora nata a kai, shi kuma ya ja su zuwa cikin filin. Suka fara taka rawa, nan mai martaba ya shiga ɓarin kuɗi, Amma ta yi ƙwafa. Prince Khalid kuwa yana lura da ita, kasancewar kusa da ita yake.
Amma ya kasa cewa komi sabida wani dutse da ya zo ya tsaya masa a zuciya wanda ya kasa gane menene. Abu guda yake ji shine kamar yana son wani abu, amma wani mai ƙarfi ya disashe abun ta yadda ya kasa tuna muradin zuciyar. Madarumfa. Wani irin zazzaɓi ne ya rufe Fatima. Magani kullum cikin bata kaloli ake, amma kamar ana ƙara ma abun ƙarfi. Cikin 'yan kwanaki ƙalilan duk idanunta sun zurma, yayin da suka yi wani irin ja saboda rashin samun gamsasshen sauƙi. Fatima tana kwance sai ta ji kamar an taɓa ta. Buɗe ido ta yi a hankali sai ta ga wulgin wani baƙin abu ya wuce. Da sauri ta tashi haɗi da ƙwala ƙara. Innara ta haska fitila, ko kafin ta tambaye ta lafiya, ta faɗa jikinta tana kuka. Addu'a ta fara tofa mata, sai ta yi luf sai barci. Washe gari, Innara da kanta ta je gidan su Amadi wajen Malam ita da Fatima. Suna shiga Fatima ta arta a guje, cikin rashin sa'a ta ci karo da Amadi. "'Yar filla, har kin zo? Dama na san sai kin zo nan sabida ke ma kina so na." Maimakon Fatima ta ƙwace daga riƙon da ya yi mata, sai ta sakar masa murmushi, ta ce, "Amadina, dama nan ne gidanku?" Murmushin nasara ya yi ya jawo ta zuwa ciki. Inna ta dube sa da kyau ta ce, "Dama ka san ta ne?" Amadi ya washe baki ya ce, "Matata ce wacce nake gani a mafarki, 'yar fillota." Cike da mamaki Inna ke kallonsa. Malam ya ce, "Ka ga Amadi, wannan mara lafiya ce fa da aka kawo min ita yanzu." Ya ce, "Na sani Malam, insha Allah ni zan warkar da ita, ku bar komi a hannuna." Innara ta shiga yi masa godiya, tunda dama tun kafin su zo an shaida mata ɗan har ya fi uban iya aiki. Tun daga wannan ranar Amadi ke baiwa Fatima magani, wanda ba komai bane sai sihirin san shi da yake ta ɗura mata. Sannu jikinta ke yin sauƙi, tana samun barci, babu wata matsala, sai dai soyayyar Amadi da ta cika zuciyarta da ɓargon jikinta. A kwana a tashi, soyayyar Amadi da Fatima ta girma har ma ta hayayyafa. Amadi bai yi ƙasa a gwiwa wajen neman aurenta, amma Innara mahaifiyar Fatima ta yi tsalle ta dire ta ce sam bata san wannan ba, ba za ta ba su auren 'yarta ba. Tashin hankali marar misaltuwa ya shiga Amadi, Fatima ma haka, don kusan ta ma fi shi damuwa. Amadi ne zaune gaban gaɓar ruwa, jikinsa babu kaya, tumbur yake haihuwar uwarsa, idonsa a lumshe yana motsa bakinsa. A sannu a hankali ruwan suka fara ɓuɓɓukowa suna zuwa gunsa har ya zamana sun kai shi can tsakiyar gulbin. Wani haske ne ya gewaye shi mai kama da garwashin wuta, kafin wata murya ta fara yi masa magana kamar haka.
Baƙar akuya mai gemu biyu, jajayen bunsuru guda biyu, sai budurwar kaza wacce bata taɓa yin ƙwai ba, ka yanka su ka zubar da jinin a cikin gurbin mawali.
Kamar walƙiya sai kuma ruwan suka janye suka koma inda suke. Amadi ya tashi ya ɗauki kayansa ya maida sannan ya wuce. Washe gari kuwa Ahmad ya bazama kasuwa ya sawo dukkan abubuwan da aljanunsa suka buƙata. Zuwansa gida ke da wuya ya yanke su kaf bayan ya tara ƙwarya jinin ya zuba a ciki. Duk abin da yake, Inna na kallonsa, sai dai ita zuwa yanzu al'amarin Amadi tsoro yake bata. Amadi bai taushe hannu ba, ya isa gulbin Mawali ya zuba jinin. Da farko jinin ya takure a guri ɗaya, kafin daga bisani aka fara jansa zuwa ƙasa, kamar yadda yaro ke shan kaɗaɗɗar madara a cikin abin sha. Wani gurnani da nishi ya taso daga ƙasar ruwan, can kuma ya ɗauke. Ganin haka Amadi ya nufi gida. Mutane ya tarar a ƙofar gidansu sun yi cirko-cirko ana leƙen cikin gidan. Yana isowa sai kuma duka aka dawo da kallo kansa. To fa, masu sauraro, kuna jin wannan turka-turka ko? To zan tsaya a nan. Insha Allahu za mu haɗu a episode 7. Amma fa ku sani, littafin Kabewar Kan Kabari ya sha bamban da duk wani littafi da kuke sauraro.
Don ya zo muku da wani salo na daban. Har yanzu ba mu shiga cikin labarin gadan-gadan ba, wannan duk shimfiɗa ce ko kuma ce kanun labarai. Suna na Asiya Baba, ina muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi comment, ku yi like, sannan ku mana share a group group ɗinku. Ku zama lafiya.